Bayan shigar sabon gwamnan jihar Kano ofis, Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin gaggawa ga hukumar Hisba na aurar da 'yan mata 1,800. A halin yanzu dai dukkanin shirye-shirye suna cigaba da kammaluwa na wannan aure, kamar yadda za ku ji daga bakin kwamandan Hisba na jihar Kano, wanda shi ne ke jagorantar wannan aiki.
800 cewa zai musu auren gata, wanda ya haɗa. Mun yi muku bayani akan gadaje, mun je inda ake yin wannan gadaje kun gani, da kuma inda ake katifu da sauran abubuwa na alheri. To yanzu mun zo ɓangaren gara. A ɓangaren garan nan, mai girma gwamna ya ce kowace amarya za a bata buhun shinkafa, za a bata katan ɗin makaroni, za a bata jarkan mai. To alhamdulillahi, Alhaji Sani Asiya shi kuma ya ƙara ta goma shi waɗannan amare da cewa kowace amarya zai bata katan ɗin Indomi, zai ba da katan ɗin, kuma za a aurar da amare da angwaye 1,800. Daga cikin abubuwan da aka za a basu shine akwai gadaje da katifa. Jiya mun nuna katifu a gadaje da aka yi ba kamfaninnuka suke ta yi. Yau kuma ga irin katifu da mai girma gwamna ya ba da umarni kowace local government, gashi yanzu ana lodi, kowace local government za a kai mata nata. Saboda haka abin da ya rage mana kaɗan ne, insha Allah Asabar ta sama za a ɗaura wannan aure wanda za a yi shi a duka local government 44 nan. Sannan kuma za a ba kowa a tabbatar kafin lokacin ya karɓi kayan da aka yi masa alkawari. Akwai gadaje, akwai katifa, akwai fililika guda biyu, akwai zanin gado, akwai ledar ɗaki, akwai buhun shinkafa, akwai katan.